Jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana, ranar da muka rantsar da kantomominmu na local government 14 da ke wannan jiha tamu mai albarka. Ina so in tabbatar muku da cewa mun zauna, mun duba, mun yi tunani, mun yi shawara kafin muka zaɓo ku. Kuma wannan zaɓe da muka yi, mun yi imani akan cewa za ku kula da al'umma a ƙananan hukumominku, ku tabbatar da cewa kun yi abin da ya kamata don kawo sauƙi da ci gaba a wannan ƙananan hukumomi namu, insha Allah. Wannan aiki da aka baku, ku tuna kun yi rantsuwa da Allah akan cewa za ku yi gaskiya, ba za ku yi son kai ba, kuma za ku yi abin da ya kamata. Saboda haka Allah yana kallon ku, kuma Alƙur'ani ba abun wasa ba ne ba. Ya kamata duk inda kuka tashi, duk inda za ku, ku tuna da wannan rantsuwa da kuka yi da kuma wannan alkawari da kuka yi akan cewa za ku yi gaskiya, ba za ku ci amana ba, ba za ku yi abu na asha ba wanda za a ce da na sani. Saboda haka ina kira gare ku akan ku riƙe wannan amana. Wannan nauyi da Allah ya ɗora muku, mun ba ku shi ne zuwa kamar wata 6, a lokacin da za mu zo mu yi zaɓe a kowane ƙananan hukumomi da ikon Allah, akan duk wanda Allah ya ba a lokacin zai yi haƙuri, kuma zai dangana, kuma zai ƙara gode ma Allah. Wannan girma da nauyi da muka ɗora muku, ina tabbatar muku cewa ni da kaina zan bi ƙididdigi in tabbatar da cewa kun yi abin da ya kamata. Wanda kuma duk bai yi ba, wallahi zan cire shi. Ku sani irin matsalolin da wannan jiha take fuskanta ta wajen tsaro, ta wajen ilimi, ta wajen kiwon lafiya da kasuwanci, da kuma irin ƙalubalantar da muke fuskanta na matasa da kuma matanmu. Saboda haka ku tuna, babban nauyi ne a kan haƙƙi ne na Allah aka ɗora muku na jama'a akan cewa za ku yi abin da ya kamata. Saboda haka ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba ku ikon cika waɗannan ƙudurori da muke da su na wannan gwamnati na kawo canji, canji mai albarka da kuma sauƙi ga al'ummar jihar Zamfara. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jagora baki ɗaya, kuma ya kaɗa shaiɗan a duk inda muke, kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da ɗora mu a kan gaskiya don mu yi adalci, mu yi abin da ya kamata. Assalamu alaikum.